Namu daga ciki akwai shi wannan azumi da muke yi halin yanzu. Lalle mu sani cewa shi watan Ramadan wata ne wanda yake yin shi wajibi ne a gare mu. Saboda haka wanda duk yayi tsayin daka a cikin shi yana mai cikakken imani, yana faɗan lada, to ya sani cewa dukkan abin da ya gabatar na zunubai an gafarta mashi, matuƙar ba haƙoƙi ba ne ba na jama'a. Ina mai shaidawa ba wani abin bauta da cancanta wato sai Allah. Allah shi kaɗai ne abin bauta da gaskiya, shi kuma Allah shi kaɗai yake cikin komai nashi, ba shi da abokin tarayya, mulki ya tabbata gare shi, shine mai yawan gafara. Don haka mu nemi gafarar zunubanmu cikin halin da muke ciki, domin zunubai suke tare komai, suke hana komai. Domin halin da ƙasarmu ke ciki, baka da abin da ke jawo illa zunubanmu ne da muke aikatawa, da zunuban shugabanni da mu mabiya, kowa na da nashi. Saboda haka mu ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, mu dage da tuba a cikin wannan, mu gyara halayenmu daga cikin wannan wata mai na Ramadan. Halayen da muke cikin, muka samu gyara, muka nemi gafarar Ubangiji, muka je wajen tafsirai, muka zo wa'azi, muka zo muka nutsu da yin sallah da istighfari da salatin annabi da karatun alqur'ani, zuciyarmu suka nutsu. To haka ake so mu dore bayan shi ya wuce. Saboda haka mu san wannan, tabbas annabi Muhammadu bawan shine, manzon shi ne, kuma shine wanda yake zaɓaɓɓe, babu kamar shi a cikin halitta. Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da shi da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ya ku mutane, lalle cewa ɗinnan ku bauta mu Ubangijinku, bi ma'ana mu bauta mu Ubangijinmu baki ɗaya, mu sallaci farlolinmu, wato sallolin nan guda biyar da Allah ya wajabta a gare mu, mu tsare su tsiratsir muna yin su cikin lokaci, ba sai cikin azumi ba. Kaga cikin azumi masallatai sun canza, yana da kyau yin haka ne, amma dai kada ya kasance bayan azumi ya wuce kuma a same ka koma baya. Mu kiyaye hamsu salawatu mu cikin lokaci. Ya ku mutane, mu azumci wannan wata mai girman daraja, cewa ɗinnan mu azumce shi. Abin da ke azumi shine kamewa daga barin ci da sha da jima'i tun daga hudowar alfijir har ya zuwa faɗuwar rana. Da zarar rana ta faɗi, to yanzu kan an ba mu dama wa'annan abubuwan mu ci gaba da aikata su, mu tayi mu tayi, kar mu daina har sai alfijir ya keto. Wannan shi ake cewa azumi tare da niyya ta ibada a cikin wancan cancanta wata irin wannan. Wanda ba wannan watan ba, to wannan kuma niyya za ka yi na azumin nafila. Ya ku bayan Allah, mu sani lallai daga cikin hukuncin yin azumi wanda aka sanya shi ga yin bawa, shi azumi da Allah ya ce bawa ya azumi, yana daga cikin azumi yana sa bawa taimakekeniya, yana sa bawa yin da'a ga Allah, yana sa bawa ya ji tsoron Allah, yana sa bawa ya yi ƙoƙari ya taimaki ‘yan uwa da abokan arziki. Mutum ya yi ƙoƙari a cikin aikata alkhairi a cikin wannan wata mai albarka. Mutum ya yi ƙoƙari ya guje ma abubuwan da aka haramta a cikin wannan wata mai albarka. Domin in yi haka nan cikin wannan, duk wanda ka ga cikin wannan watan baya aikata alkhairi, to dama can bai aikata, kuma in ya wuce haka za yi. Kuma wannan alamomi ne na tahiyar shi a gidan jahannama. Duk wanda kaga ya dage cikin wannan wata yana aikata alkhairi, to wannan alamomi ne na cewa ɗinnan shi zai dace ya samu aljanna. Sannan alamomi ne na zai yana yi can baya kuma zai ci gaba da yi bayan azumi ya wuce. Ya ku bayan Allah, mu yi ƙoƙarin aikata alkhairi a cikin wannan wata. Dukkan wanda bai guje ma ƙarya ba da shaci faɗi da rubuce-rubucen maganganu marasa fa'ida da wani ayyuka waɗanda suke marasa kyawu cikin wannan wata mai albarka, to ya sani cewa fa barin cin abincin da ya da shan abin da ya duk ya yi su ne tamkar a banza, bai da wani amfani. Dan baka ci, baka sha, baka jima'i, kana azumi, amma kuma duk wasu abin da ka sani cewa maganganu marasa kyau da aikace-aikace, zaka ga yanzu aikace-aikace an bar wannan, an bar wannan, sai a kama irin su dara da su lido da makamanta. Wannan duk kayan shaidan ne, bai kamata ba cikin azumi ma kana yin su, kana ɓatan kanka lokaci. Dare yayi mai albarka a ce kun kwana ko kuna kallace-kallace ko kun kwana kuna dara ko kuna lido, wannan ba karamar asara bace ba. Manyan mala'iku masu daraja, banda Allah subhanahu wataala da ba shi tsiratsir yana nan. To saboda haka manyan mala'iku sun zo a cikin garinku, sun cuɗa, sun same ka bisa hanya mara kyau, sun rubuta sunanka, sun ce sun kai ma Allah, alhali Allah yana sani, ai ka yi asara. Kuma kwanukan nan wuce ya za su. Duk wanda kwanan da ya wuce ya riga ya wuce. Yanzu da kwanukan nan ka yawo ya ka diba ka ga cikin kwanukan nan da kai me ka aikata, kamar yadda zamu ji. Ya ku bayan Allah, mu sani cewa wannan wata wata ne na karatun Alƙur'ani, wata ne na yawaita sallolin nafila, mu bijiro da ayyuka masu kyawu, wata ne na yin addu'a, wata ne na karɓar addu'a, Wata ne na kyautatawa ya zuwa ga halittun Allah, ne wato halittun Allah, Allah baka iko ka kyautata musu, ka taimaki wanda ya tambaye ka, ka taimaki wanda ya kame bai tambaye ka ba, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce. Ka taimaki bayan Allah. Idan kai wannan fa ku sani cewa fa ba su ne ka taimaka ba fa da aka ce ka taimake su, kanka kai kai ba. Wanda ya ɗauki abu ya ba da ya ciyar da mai azumi ba, duk abin da kai an ce an yahe maka, sannan kuma za a baka ladan mai azumi ba tare da shi an rage mashi ladan shi ba. Sannan Allah zai ɗaga darajar ka duniya da lahira. Sannan cewa sai ashe in kai alheri kanka ne kake mawa. Ka gode mu Allah ma wanda ka ba abinci wai karɓa. Na taɓa wannan magana kwanakin baya a nan wurin da ko da ke da asuba ne. Larabawa su burin su su ɗauko abu su ba da su ga an amsa, wanda ya amsa nan su suke zuwa su mai godiya fa. Saɓanin yanzu ina ta mun gane Larabawa ba ku tambaya suka je Maka ku gani ko umra. Saboda haka mu dage da ayyuka na alkhairi cikin wannan wata, mu kyautata, sannan kuma mu zama masu afuwa. In an maka laihi ka zama kayahi, an gane kuwa, ka riƙa kau da kai, musamman cikin wannan watan Ramadan. Kar ka zama kana gaba da mutane, kana riƙe da wani, kana riƙe da wani, wani ya zo kana riƙe da shi, ka ƙi taimakon shi saboda can bayan ka laihi. In kai haka nan, kai ba za ka so Allah ya yi maka ba. Duk laihin da za a yi maka ba za a taɓa ma laihin da aka yi ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Wannan laihin da aka yi ma Sayyidina Abubakar, laihin da aka yi ma Aisha radiyallahu anha. Ku dibi laihin da aka mata, aka mata kazafi. Amma Sayyidina Abubakar ya shi fa kuma ta manzon Allah a ce ta aikata zina, wani laihi ya kai laifi wannan? Amma Sayyidina Abubakar ya kule wanda ya kuma alhali dama ku fa shirya wanda duk kake taimaka kana iya samun ƙarƙashin ƙasa ya ji ha'ince ka, to ka kau da kai. Dubi sai da Abubakar wa wanda yake taimako ne suka mai wani abu, shi ma ya kule ya ce to shikenan, duk da haka ne ya ɗauki mataki, amma ya Allah ya mai doki to ko ayoyin ka yanda Allah ya karanto. Sai da Abubakar da aka karanta ayoyin sai ya hushe da kuka, ya ga direct da shi ake. Ƙarshe Allah ya ce shi alaƙanta ya mu kai ba ka so in yahe maka? Allah yake cewa ku ba ku so in yahe muku. Sai da Abubakar ya hushe da kuka, ya ce na yahe, na yahe, ya kawo alkhairai, ya mu yawan suka yi mana sharri, ya lullunka, ya lullunka. Kai ma ana so ka zama mai afuwa, ka zama mai kawai da kai, musamman 'yan siyasa. Taimako yanzu 'yan siyasa ba su taimakon kowa sai nasu 'yan tsirarruwa da suke su, 'yan kaɗan daga cikinsu, musamman gwamnati. Gwamnati da tsoron Allah cikin wannan wata ta ɓallo abinci ta taimaki bayan Allah, ba wasu 'yan tsirarru ba. In an magana aka ma hasara ce, ba hasara ba ce ba, gaskiya ce. Bai kamata kuna ware wasu 'yan mutane a unguwa su uku, kuna ba su abinci, ku hana sauran mutane. Ranar zaɓe kuma ba su tsari za su zaɓe ba. Wannan magana ce ta gaskiya. Saboda haka wajibi ne gwamnati ta zo ta taimaki mutane cikin wannan wata, ta sako hatsi, kai in ba ta iya bada shi kyauta, ta sako shinkafa, ta kawo buhunna, in yana 20,000 ta ce a saida shi 15,000 biyar. Ba ta taimaka ba? Ba za ku faɗa ba ne ba? Ta taimaka mana, ku faɗa mana, ni na faɗa. Ta taimaka mana. Masu kuɗi ku zo ku yi haka nan mana. Kun dankare masara, kun dankare gero cikin ɗakuna, kun dankare su, kun dankare su, ba ku da wani buri sai samun kuɗi kurum. To kuɗi nan za ka mutu ka bar su. Ku ce yanzu wannan watan ya kamata ku hito haɗin, ku kyautata mana. Yanzu haɗin yadda da yake in ka zo ka rage, yanzu ka saurari ka ga abin da Allah zai maka mana. Irhamu man fil ardi wa yarhamukum man fis samai. Ku ji tausayin wanda a cikin ƙasa, wanda a sama shine Allah ya ce, ni Allah ya ce zan tausaya maka. Ba dai kuɗi kake so ba, ni ke da kuɗi, Allah ya ce zan buɗo maka su. Amma ka riƙe, ka riƙe, kun riƙe maleji, kun riƙe maleji, kun riƙe maleji, sai ƴan kaɗan, Allah ba ƴan kaɗan na albarka. Su kuma wanda ba su yi ba, Allah shi da su gane gaskiya. Ku taimaka wannan wata mai albarka, ku kyautata ma mutane, ku hiddo hatsin, ku ce wannan tiya na sai ka yanzu ma ka kawo hatsi ka ce 400. Baka dala ba taimaka ba. Ka ga jerin gwano za a sai geronka, ka ga jerin gwano za a sai dawarka, ka ga jerin gwano za a sai masararka. Ko kuma in kuɗi gare ka ƙasa, ka je ka so masarai, ka rage, ka so masarar miliyan 10, ka ce a saida ta a haɗa ma miliyan 7. Wannan uku ka ba shi sarƙa fi sabilillahi. Ka gani, ka ga yadda Allah zai maka. Saboda ka shugabanni da gwamnati da 'yan siyasa baki ɗaya mu ji tsoron Allah, mu gyara al'amuran cikin wannan wata mai albarka. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shine ya kowa kyauta, shine wanda yake kyauta cikin azumi, wanda kyautar shi ya yi iska kyauta. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam dibi iska an yi kana to ba za mu koyi da annabi ba. Ya ku bayan Allah, da ni ne maganan nan, da ku masu saurare, da na nesa da na kusa, mu ji tsoron Allah subhanahu ta'ala, mu taimaki ƴan uwanmu a cikin halin da ake ciki. Mutum nawa ke kaiwa azumi yanzu baya da abin da zai ci? Mutum nawa ke kaiwa azumi baya abin zai sha?
Yaya ba za ku hito ku taimaka ba? Musamman da gwamnati. Ina ƙara jaddada magana, musamman da gwamnati. Gwamnati, ku ji tsoron Allah, jami'an gwamnati, tun daga mai girma gwamna da mataimakan shi da 'yan majalisu, ku ke cikin mu, ku ji tsoron Allah, ku je ku shawara a buɗe abinci a sauƙaƙa ma mutane, tun daga federal government, shugaban ƙasa har ya zuwa. Ku ji tsoron Allah, wallahi a taimaki bayan Allah. Bayan Allah nan su ne wa'anda suke tare da ku, kuma su ne suka zaɓe ku, ku tausaya musu. Halin da ake ciki yanzu, abin ya kai intaha, mai tsada, magi tsada, ya talaka zai ƙare? Talaka ya koma bai tunanin abin da ci ma ya gagare shi. Ina baya? Ina za shi? Ya ku bayan Allah, manzon Allah ya ce dukkan wanda ya ɗauki sadaka ya ba da cikin azumi, ya ciyar da mai azumi, ya taimaka mashi ko da dabino ne. Kar ka ji ana cewa ko da dabino ne, kai kuma ka tsaya ga dabino kuma ka yi ƙarfin dabino. Ina ta mun gane. Ka ɗauko in buhun da shiga gare ka, ka ɗauko ka ba bayan Allah. In kuɗi gare ka, ka ɗauko ka ba bayan Allah. Ana baka misali na ƙarshe ne. Annabi yake cewa duk wanda ya yi wannan, Allah zai ba shi lada, zai ninninka mashi wannan ladai linki zuwa 10, har ya linka shi kai girman dutse. Allah kaɗai san iyakar zai mishi. Sannan kuma ya gafarta mai zunuban shi. Sannan kuma duk wa'anda ka ciyar, Allah zai baka lada azumin su, ba tare da su an hana su ladar su ba. Ya ku bayan Allah, Allah zai reni wannan sadaka da kai ta koma babba. Ya kamata, ya zama wajibi a gare mu mu kula da irin abu, mu aikata alkhairi. Ya ku bayan Allah, wannan wata daga cikin akwai sunnoni, shine wato yin sahur. Mu kula da yin sahur. Lalle sahur yana da muhimmanci. Da yawan mutane sun ce su ba su sahur. To ai sahur ba tashi a ci abinci a kirke ba, shine ka farka wajen ƙarfe 4:30 aƙalla, ko da ruwa ne ka kurkura bakinka ka kwaba, ka yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi yake cewa lalle a cikin sahur akwai albarka. Shin albarkan nan ka san irin yadda take? Wannan ma lokacin ma ina amfani maka ko ta bacci? In ka tashi wannan lokacin kai addu'a, a wannan lokacin karɓaɓɓa ce. Sannan Allah yake saukowa kowane wata, kowace rana. To ina ga kuma cikin azumi, a ce yau cikin dare Allah ya sauko yana gana da kai, kuma kai kana kwanci kana ta bacci. Ya ku bayan Allah, mu tashi mu karanci Alƙur'ani, mu yi nafilfilu, mu yi sadakoki. Yana daga cikin abin da aka so a jinkirta kuma yin sahur. Ina ta mun gane, kada a sahur tun da wuri, ka yi haƙuri. Kamar yanzu an so a bar sahur ƙarfe 5, ko da ya ɗan ɗara babu wani abu. To yana da kyau sahur ɗinka ya kasance cewa ɗin nan irin 5 saura wajen minti 20 ko saura 10. An aka ce sahur, abincin ka gama, gashi ya haɗu kawai, ci kawai za ka yi. Ina ta mun gane, ci kawai za ka yi, ba ana nan a tashi a dafa ba. To wannan lokacin ya kamata ka ci abincinka. Saboda haka yana daga cikin abin da ake so kuma, wato a gaugauta yin buɗe baki. Gaugauta da ake yi shi ma mu kula, ba a yi sai rana ta faɗi. Mu daina dogara ga rediyo, ƙarfe kaza ga rana za ta faɗi, kawai da wannan lokacin yayi, kawai sai ka banki ruwa, alhali kuma area garin ku ga rana ba ta ɓace ba. Shi ma wannan kuskure ne. Annabi ya ce ku ƙaryata ma'abota taurari ko da sun yi gaskiya. Kada mu dogara da irin wa'annan. Mu riƙa tsaya, mu je zaurika, mu yi tsaya, mu karatu, mu gane abin da ke faɗuwar rana, mu je muna diba mu tabbatar. So da za ka ji an ce da ƙarfe kaza rana za ta faɗi, kai ko an ce ka kira sallah ke sallah wannan lokacin, wallahi kai kaɗan, baka hala a garin. To dan me za ka dogara da irin wa'annan? Ku tsaya ku diba abin da shari'a ta ce, ku yi karatu. Wannan shine abin da yake ala. Ya ku bayin Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ta cin abinci har sai alfijir ya bayyana. Domin idan alfijir ya bayyana, to lokacin ake tsere cin abinci. Yace ku sani shi Bilal baya yin kiran sallah, wa shi Bilal yana yin kiran sallah cikin dare. Saboda haka in kun ji kiran sallar Bilal, ku ta cin abinci, ku ta shan abinci. Amma in kun ji kiran ɗan Maktum, to ku daina cin abinci, domin shi baya yin kiran sallah sai alfijir ya keto. Ladanai, ku san yadda ake alfijir, kuma ku san lokacin sai alfijir ya keto ake kiran sallah. Saboda haka da ya keto sai a kira sallah, mutane sai a tsaye da cin abinci. In kana cikin cin abinci ladan ya kira sallah ba, sai ka ida azumin ka kuma yayi. Ina ta mun gane, azumin ka kuma yayi in kana cikin ciki wani ce muku. Saboda haka ba wai sannan ka ci ba. Saboda haka mu kula da wannan. Ya ku bayan Allah, lalle mu sani cewa fa buɗe baki shi ma yana daga cikin sunna. An so a yi buɗe baki da dabino, in babu dabino sai a sha ruwa. Lalle mu sani cewa kuma a yi addu'a lokacin buɗe baki. Lalle lokacin buɗe baki Allah yana karɓar addu'an masu addu'a. Yana daga cikin addu'an Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana cewa Allah, wannan azumi na shi domin kai, Allah akan arzikin ka muke ci. Bi ma'ana wato kaman ka roƙi Allah baka arziki, kuma babu laifi ka roƙi Allah sauran bukatocinka. Ya ka ɗaga hannu ka roƙi Allah sauran bukatun wannan lokacin, duk wata buƙata ka roƙi Allah, musamman kuma halin ƙasarmu, mu roƙi Allah subhanahu wataala ya shiri shugabanninmu, ya aza su bisa hanya madaidaiciya. Ƙasarmu, wa'annan mutane da muke fama da su, Allah kai mana maganin su. Mu ta addu'a, Allah ya ba mu damina mai albarka, ya ba mu abinci. Wannan tsare da muke fama da ita, Ubangiji ya janye mana ita. Mu ta addu'a, ba buƙata ka kaɗai ba, kai buƙata wata shahi al'umma da kowa da kowa. Ya ku bayan Allah, mu roƙi Allah ya karɓi ibadojinmu. Kada kawai kai azumin baka ci, in ka kai azumin ka roƙi Allah ka ce Allah ya karɓa mu ibadojinmu. Wannan yana daga cikin addu'a tun daga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, haka yake yi shi dan shi Annabi Isma'ila, suna cewa Allah ka karɓa mana domin kai ne mai ji mai masani. Ya ku bayan Allah, ku sani Allah ya ce ya ku mu'minai, lalle an wajabta azumi a gare ku, lalle kamar yadda aka wata shi gabanin ku, domin cewa dai ku ko kun ji tsoron Allah. Ashe azumi yana sa tsoron Allah. Huɗu ba ta biyu a taƙaice, bayan godiya ga Allah subhanahu ta'ala, wannan wanda ya mana baiwa a cikin mu, ya sanya mu daga cikin masu aikata alkhairai a cikin wannan wata, ya zaɓa mu wannan wata, mu al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya mana baiwoyi a cikin wannan wata masu albarka. Daga cikin wannan watan ne Allah yake lullunka ayyukanmu, ana lullunka ayyukanmu a cikin wata, ana ɗaga darajar mu a cikin wannan wata. Na shaida ba abun bauta da gaskiya sai Allah. Tabbas annabi Muhammad bawan shi ne, manzon shi ne, shine fiyayyen halittu, shine mafi tsoron Allah a cikin mutane. Lalle ne tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Bayan haka, ya ku bayan Allah, ga wata mai albarka ya riga ya zo muku, ya zo muku. Cewa wata ne mai albarka mai girman daraja, alkhairai ana lullunka riba a cikin shi, wato riba ta lada ana lullunka a cikin shi. Ƴan kasuwanmu, kun ji Allah na lullunka, kuma kuna lullunka, to ku ji tsoron Allah, ku nan wurin ku kyautata. Yanzu kowa burin shi ya za ya gallaza mai kankana, ya gallaza mai gero, ya gallaza mai wake, ya gallaza mai manja, ya gallaza mai man gyaɗa. Allah ka inda za a ji daɗi. Naira kawai ake so, naira kawai kowa da ni mai magana da ku mai magana, ya za a kawai naira kawai ni in samu dai in lullunka. In na so da na buga waya na kankana ta kama naira 300 a ɗari yanzu 400, da an jima kuma ake 500, kuma 500 ɗin zamira bai je sake so wata bawa, ita dai ce fa. Haka mai shinkafa, haka mai wake, haka mai kaza. Ta yaya za a yi? Sai mutum zagin shugabanni kuma, da shugabanni kaɗai ke da laihi? Ai ba shugabanni kaɗai ke da laihi ba. Ni mai magana nan, kai mai sauraron nan, haka za mu yi. Ko mene ne, dabba, nama tsada, lemu tsada, komi tsada, kowa dai kuɗin kawai yake so. Baka neman albarka, baka neman sauƙi, kai ba za ka kalli Allah abin da ya ce ba. Ku ji kan wanda ke cikin ƙasa, wane ne wanda ya kalli Allah ya ce ni bari in sada kaza? Ka jarraba ka gani mana, ka ga magana Allah gaskiya ce ko ba gaskiya ce ba. Ku sauƙaƙa ku gani yadda Allah zai yi da ku mana. Kuma babban manufa ita ce samun aljanna, ba samun abin duniya ba. Kuma Allah ya alƙawari, duk wanda ya taimaki bayan Allah, Allah sai ya taimake shi, kuma sai ya linka maka samun ka wallahi. Amma duk wanda yake gallazawa, ku saurara da shugabanni da wanda ba shugabanni ba, wai ka ji haushi an yi addu'a ko mummuna ko kyakkyawa, kan ma ka ɓata kanka lokaci. Annabi ya riga ya addu'a, ko mai addu'a ko kan mai addu'a, an gama. Manzon Allah ya ɗaga hannunsa mai albarka ya ce, ya Allah, dukan wanda aka tubunta ma al'umma ta ya tsananta musu, Allah ka tsananta mushi. Wannan addu'a akwai wanda zai yi ta da ta annabi ta mushi ta yi. Annabi ya riga ya gama, ya ce duk wanda ya tsananta ma al'ummar shi, Allah ka tsananta mashi. Kama shirya, in ma kuɗi ka tara kan tsanani, shirya wallahi. In ka sake wallahi da aka yi fa Allah zai lalata kuɗin naka, da ciwon aka yi fa wallahi. Kama shirya. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu gyara al'amuran. Ya ku bayin Allah, wata ne mai albarka, mu sauƙaƙa, wata ne wanda cikin shi akwai shirya, akwai rarrabewa. Shi alƙur'ani, an sauka da alƙur'ani a cikin shi, ƙur'ani shirya ne, kuma yana rarrabe gaskiya da ƙarya, yana yin bayanin ta dalla dalla. Mu sani cikin wannan wata akwai wani dare mai albarka, yin ibada a cikin shi daidai yake da wata 1000, hairun min alfi shahr ma ya mahi wata 1000, ko daidai yake da wata 1000. Ina ta mun gane. Sannan mu sani cewa mai tsayin daka a cikin yin shi, lalle tsayuwa a cikin watan Ramadana, yin salloli da farilla, wannan wajibi ne. Tsayuwa cikin daren shi ko wani aiki ne na yankin aikin lada na nafila. Saboda haka mu dage da shi. Wanda duk ya ciyar da mai azumi a cikin wannan wata, in ji manzon Allah, gare shi akwai wata irin gafara da zunubai, za a yanta shi daga shi ba shi ba shi ba shi ba shi ga wuta. Kuma gare shi yana da wata irin lada wanda za a ɗauko a bashi ta ladan mai wannan azumi, ba tare da shi mai azumi an rage shi shi ba. A cikin wannan wata mai albarka, ya ku bayan Allah, an yi mana baiwa mu al'umma manzon Allah, an ba mu wasu abubuwa. Warin bakin mai azumi ya fi daɗi a wurin Allah fiye da miski.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin wannan wata tun daga huɗu alfijir mala'iku suna nema mu gafara har faduwar rana, kullum suna mana wannan, mu kaɗai ake wannan, mu al'umma annabi. Sannan a cikin wannan wata ake kama shaitan a daure, sannan a cikin wannan wata ake buɗe ƙofofin aljanna, sannan a cikin wannan wata ake rufe ƙofofin wuta, duk saboda mu al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ku bayan Allah, wannan wata ne na Ramadan wanda duk ya tsaya ya azumce shi yana mai cikakken imani, yana mai kuɗayin lada, an gafarta mai zunuban shi. Wanda ya tsayin daka a cikin shi yana mai imani, yana mai kuɗin lada, shi ma an gafarta mai zunuban shi. Wanda ya je yawo umra a cikin wannan wata, kana da kuɗi kan Allah hore maka, ka je kawo umra a cikin wannan wata, za a baka lada kamar kayi aikin haji. Saboda haka ba ƙaramin al'amari ba ne a cikin wannan wata. Ya ku bayan Allah, ku sani a cikin wannan wata akwai sallah wadda ake cewa tarawih. An abace ta tarawih saboda ana tsayawa ana hutawa. A raka muna raka'a biyu muke mu huta, a sallami a tashi. Wani da ga sai sun yi raka'a huɗu sai a dan saurara, shi ake ni wannan hutun shi ake cewa tarawih. Ina ta mun gane lalle wannan sallah tana da muhimmanci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yayi wannan sallah bayan liman ya tsaya har aka gama, to za a rubuta mashi kamar ya kwana dare yana ibada, ya yi tsaye daren baki ɗayanta. Saboda haka dan mi musamman matasa kaga muna suka ji wannan sallah, da yawan mutane za ka ga suna gauga ga wannan sallah, an maida ta wata fisha, Allahu akbar, Allahu akbar, rabbana wa lakal hamd, Allahu akbar. Wannan bai dace ba. Limamai ku tsoron Allah subhanahu wataala, ladanai ku tsoron Allah, sauran ma ku tsoron Allah, ku tsaya ku sallah ne kowace sallah Allah ake mawa yana ji sauri cikin ta. Babu wani hadisi ko mai rauni wanda ya ce sallar nafila ai sauri a gama ta. Ku tsaya ku cika ruku'i, ku cika sujada, ku yi ta daidai wa daidai, Allah ya karɓa muku. Amma muddin ba ku tsaya kuka yi ruku'i ba, kuka samu natsuwa cikin shi ba, sujada ba, wallahi ku sani ba ku da sallah. Sannan ana gaugawa wajen yin ta, sai kaga an sallaci sallar isha'i, shafa'i bai bace ba. Da an sha ruwa ri sai kaji an kira sallah sai a kabbara. Sai da za a gama isha'i a yi raka'a huɗu ta nafila, sannan ya kamata a fara sallar isha'i. Kun yi sallar isha'i lokaci bai ba, ba ku da wannan sallah har abadan abada. Duk wanda ya sallah lokacin ta bai da sallah, ƙara ma ka bari lokacin ya wuce, ƙara kai ramuwa da a ce kayi ta lokacin ta bai ba. Ina ta mun gane. Saboda haka wannan aiki ne na limamai da ladanai su ji tsoron Allah, su kiyaye lokaci, a daina gaugawa a cikin wannan sallah. Ina mai takaita a nan. A ƙarshe kuma ƙarshen huɗu take da hankali mu guji tsoron Allah, mu guji ƙarya, mu guji ha'inci, mu guji cin amana, mu guji giba cikin wannan wata, mu guji annamimanci da sauran aikace aikacen Allah. Mu gyara tsakanin mu. Duk wanda ya san yana matsala da wani ɗan uwan shi, yana gaba, yana gani gani, taka kai mai sallama. In wani ya taka da wada ya zage ka, kai ka karama, sai azumi kake. To da duk wanda kaga yana koda maka, ku je ku daida tajin mu, domin duk ranar Litinin da Alhamis ana rubuta sunan aljanna banda masu gaba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku bayan Allah, mu daidaita kawo mu, mu ji tsoron Allah subhanahu wataala, mu so junan mu, mu kyautata mu. Wannan shine a taƙaice. Mu guje mu ha'inci. Wanda ya sanar da haƙƙi da wani ya je ya ba da, in baya da shi ya tabbata ana bin shi, ya canca ranar tashin kiyama zai ba da wannan haƙƙi. In kuma ya zo gidan duniya ka faɗi ka rubuta a biya haƙƙin nan. Lalle ku sani cewa mu guje mu wa'annan al'amura, mu gyara tsakaninmu, sai Allah sai ya so mu. Wannan shine a taƙaice. Ubangiji ka ba mu lafiya, zaman lafiya. Zaɓen da za a yi na wannan sati, Allah muna roƙonka, Allah sa a yi shi lafiya, Allah sa a wani lafiya. 'Yan siyasa muna jawo hankalinku da kada ku tada hankali, kada ku yi faɗa, kada ku yi rigima. Ku sani wani Allah ya rubuta duk abin da za a yi tun kana cikin mahaifiyarka, duk an rubuta wanda zai kansula, an rubuta wanda zai ciya. In ana magana tauhidi komai ba a yi wannan, in ana magana tauhidi komai ba a yi da samun kalmi duk an gama. Da tsaye wannan da nake bisa wannan mumbarin an rubuta yau zan tsaya, ba wanda ya sai kauda. Saboda haka samun kada menene an gama. Saboda ka kwantar da hankalinka, ka daina kyamar wankin, ka daina kiyayya da wankin. Siyasa ta zama mun bala'i Najeriya, uwa ɗaya uba ɗaya rigima, ƴan unguwa rigima, abokai da abokai sun koma, wai ma wannan haka wannan haka. Ina za mu da wannan tura sun zo sun lalata mu al'amura. Mu ba za mu tsaya kalli alƙur'ani ba da manzon Allah da turawa wa fara zuwa, wa fara zuwa manzon Allah tashi za mu ɗauka ko ta turawa. Ya ku bayan Allah, dan mene ne muke gaba ya Kaduna mu saboda siyasa? Samun duniya ne fa. Dan mene ne wannan ne wannan na wannan? Ya ku bayan Allah, ina jawo hankalin shugabanni 'yan siyasa da na APC da na PDP da kowane da wanda suke ma matsala cikin gida ɗaya da yanzu an ƙara ma samu. To wallahi mu ji tsoron Allah, mu gyara al'amuran mu. Allah sa a yi zahiya a wani lafiya. Da zaɓe na gaba, duk wanda zai zamo adali a ƙasar nan zai taimake mu, Allah ka taimake shi. Duk wanda yake da hannu yana da guri ƙasar nan a ƙara rikicewa, Allah ka haɗa shi, kowa ne shi.
Duk wanda yake tunanin ya za a yi ƙasar ke maslaha, Allah ka ɗauka mishi. Duk wanda yake tunanin ya za a yi samu shi da 'ya'yan shi ƙasa ta ya muce ko, Allah ka hana shi, Allah ka mana maganin shi. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، وأستغفرك وأتوب إليك. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم. قوموا إلى صلاتكم يغفر الله لكم.